Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Muleka Kannywood. Yau kuma a cikin shirin namu na Muleka Kannywood za ku je mu ɗauke da ɗaukacin shirin nan na Labari Na episode 5, wanda ya girgiza hankalin mutane, ya tashi hankalin mutane, ya ɗimotar da mutane a wannan mako. Malam Aminu Saira. Wannan shiri namu na Labari Na yana matuƙar girgiza mu. To, tsakanin Al'amin da Faruk, wai wane ne angon Maryam? Mun kasa fahimtar wannan al'amari. Sai dai za mu iya sauraro ko kuma mu ce mu jira sati mai zuwa.
Miliyan 10 ce a nan.
Ƙila a sati mai zuwa za mu tantance Al'amin ne angon Maryam ko Faruk. Gaskiya dai wannan shiri na wannan sati ba ƙaramin gigita mai ba Malam Aminu Saira.
Na ce ban so a da ma labarin.
Masoya samari, shin za ka iya sadaukar da soyayyar budurwar da za ka aura a miliyan 10? Ku duba yadda Al'amin ya yi.
Ta mece ce?
Ya yi matuƙar burge wasu, yayin da kuma ya ba wasu haushi.
Taka ce.
Domin wasu suna tunanin su akan miliyan 10 nan za su iya haƙura da matar da za su aura. Wani kuma yana tunanin a'a, abin da Al'amin ya yi fa shi ne daidai.
Ya aka yi zama nawa?
Domin ko shi ne ba zai iya sadaukar da soyayyar matar da zai aura akan miliyan 10 ba.
Al'amin, wannan kuɗin zai iya zama naka.
To, wannan muhawara ce tsakanin masoyan juna.
Za ka iya ɗaukar shi ka tafi da shi yanzu. Amma ka mana alƙawarin.
Ƙalubale gare ku masu soyayya. Ka fitar da kanka ko in ce ka tantance kanka a cikin mutum biyu. Za ka iya sadaukar da soyayyar matar da za ka aura a miliyan 10 ko ba za ka iya ba? Ku kalli Al'amin.
Abu ɗaya.
Alƙawari. Alƙawari me?
Na san ka fi buƙatar kuɗin nan akan komai yanzu. Tabbas Al'amin, ka fi son kuɗin nan akan komai a yanzu. Dan miliyan 10 za ta siya maka gida? Za ta iya siyan maka mota daidai irin naka na talaka? Har ka aure irin macen da kake so a duk lokacin da ka so. Zai ma iya ragewa ka ja jari ka bar wahalan tashan nan.
Har yanzu ba ki gaya min dalilin da ya sake ƙoƙarin bani kuɗin ba.
Faruk ne baka so. Amma in ka amince da abu ɗaya, shine ka fasa auren Maryam.
To, Malami Saira, masu sauraro suna tayo mana saƙo da cewa mu faɗa maka. Saƙo ne gare su. Kar fa a ce wannan shirin mafarki ne shi ma. Domin idan har mafarki ne, mutane da yawa za su daina kallon wannan shiri na Labari Na. Don Allah kar ka ce mafarki ake yi. Masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na lokaci akan shirin Labari Na. Shirin Muleka Kannywood wanda yake zuwa muka tsaye daga nan tashar Ikara 24 TV, wanda ni Ismail Hamza Ismail Presdo nake jagoranci a koda wannan mako. Saboda haka mu tara wani makon domin jin yadda shirin zai kasance. Ku ci gaba da turo mana saƙonninku muna karantawa ɗaya bayan ɗaya. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, inda a duk lokacin da muka ɗora wannan shiri zai samu shigowa cikin wayoyinku. Mun gode.
Na ce wannan labarin soyayya ne.